Su kallonmu da sauraronmu da wayanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muka ziyarci babbar zawiyar foundation na wannan makaranta na Balarabiya Foundation da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Kuma yanzu muna tare da shugabanni kama daga chairman, board trustee da members da dai wayanda suke faɗa a ji a cikin wannan mukami. A wannan ɗakin namu muna tare da Malam Nasiru Zawitar wannan ƙungiya. Muna muku barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka. Zan fara tare da Malam Nasiru Zawiya Gusau. Idan aka ce Balarabiya, menene ake nufi wannan kalma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Idan aka ce Albalarabiya, tana nufin a shi wanda ya assasa wannan zawiya shine Sheikh Muhammad Balarabe. To Larabci an ka ce Albalarabiya, ana nuhin makarantar shi, zawiya shi da duk abin da ya ƙunshi abin da ya gina shi Shehu Muhammad Balarabe. Shi saka ce mata Albalarabiya Foundation, ma'ana mu'assasa ta Shehu Muhammad Balarabe.
To masu kallonmu da sauraronmu da wayan za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha inda muke zantawa da shugabannin wannan foundation. Alagawa ta malam, kasancewa wannan foundation ya daɗe ana gudanar da hidindimin al'umma, menene makasudin ƙirƙirar wannan foundation da aka yi?
Shi wannan makaranta, ko in ce wannan zawiya da aka gani, kusan kamar yadda ya faru 'yan kwanaki baya kaɗan, akwai wata gidan jarida aka ce ma Hausa Daily Post, sun yi ƙoƙarin tantance wace zawiya ce wadda ta tattara almajirai da 'yan gari wanda ake karantar da Alƙur'ani da sauran karance-karancen addinin Musulunci. To sun ka kai ƙarshen cewa ga bincikensu duk Afirka babu makaranta, babu zawiya da ta kai wannan zawiya ta Shehu Muhammad Balarabe, ga kuma iya bincikensu, kuma sun ba da dalilai da hujjoji. To kaga duk irin da aka tara al'umma masu yawa, to wajibi ne a tattali wurin zama, kuma a inganta shi, kuma a inganta rayuwarsu, kuma a samar da wurin karatu, a samar da wurin ibada. Ita zawiya ta ƙunshi makaranta da masallaci. To dalilin ƙirƙirar wannan foundation saboda ya zamo ita zawiya ba wai an batta kara zube ba, an batta babu jagoranci, babu kula, babu gyara. Don haka ita wannan foundation ta yi zama ana ce mata maintenance, tana kula da gyare-gyare na abin da ya shafi masallaci, wurin golob, fanka, sauti, shinhiɗa, fentin wuri da duk abin da ya shafi abin da masallaci ke buƙata. Haka cikin azuzuwa, gyara kowane iri na allon bango, na fankoki, na gambuna da sauransu, da kuma ita cikin zawiya da wajenta tsabtace ta da kula da su ɗakuna na almajirai da duk abin da ya shafi abin da ake buƙata na inganci wurin samun lafiya da karatu mai kyau. To in ya zama cewa duk wanda ya ga dama kawai ya zo ya gyara abu kaza, ko in ya gani ya te sai ya biɗo kuɗi ya zo ya gyara, to wurin zai lalace. To shi yasa sai aka ƙirƙiri foundation, aka yi mata chairman da mataimaki da sakatare da financial secretary da ma'aji da auditor da duk dai abin da foundation ke buƙata, don mi? Don su kula da hidimar zawiya ga baki ɗaya, cikinta da wajenta, duk abin da ake buƙata. To shi yasa aka ƙirƙira. Shi wannan chairman na ita wannan foundation, Alƙali Mansur Sha'aban, shekarar shi 2 yana matsayin chairman a wannan foundation, kuma zaɓen da aka yi jiya an sake zaɓen shi, zai sake tenuwa ta biyu a matsayin chairman na wannan foundation. Wannan shine aikin foundation.
Kasancewar wannan foundation ya daɗe yana gudanar da ayyuka, kamar irin achievement ɗin da kuka samu, ko kuma tun daga kafuwar wannan foundation, kamar da mene ne kuka samu nasarori a kansu?
Alhamdulillah, nasarori suna da yawa. Na farko, an samu haɗin kan shugabanni na wannan zawiya, sannan da malamai masu karantarwa a azuzuwa, Sannan da su kansu ɗalibai masu zama, wanda in an ka haɗa mutane da yawa, wanda a zawiya ba wai Najeriya ba, Afirka gaba ɗai babu inda babu ɗalibi a wannan zawiya. To kaga yana da kyau sai an sa siyasa don zaman lafiya da kuma neman haɗin kai don ya zama kowa ya tsaya a matsayin shi. Don haka ita wannan foundation ta samu nasarori da yawa. Babban nasara shine shugabannin zawiya sun aminta da duk abin da foundation ta yi, to da miyan bakin su ta yi. Sannan shugabannin zawiya na da natsuwa, duk abin da suke so da sun ce foundation muna son kaza, kyafta da bismillah, cikin iyawa Allah za ga an gabatar da wannan abun kuma an yi shi bisa nasara. Daga cikin achievement ɗin wannan foundation akwai masallaci wanda akalla yana ɗaukar masallaci mutum 10,000, duk sadda zai zauna suna da wuri. To bara kamar shekara ɗaya, foundation ta diba sai ta ga sama kwanon ya lalace, duk yana ruwa. Don haka foundation ta kira mitin na 'yan uwa esco da membobi da malamai da almajirai da masoya na zawiya, aka haɗa kuɗi mai kwabo mai sisi, muka haɗa naira miliyan 14 da 'yan kai, muka ɗebe ruhin zawiya aka canza shi. Sannan muka ga cewa wuri da adda almajirai da yawa akwai buƙatar koyo shi zama karatu ake yi. Don haka akwai ƙarancin samun wutan NEPA. Don haka aka haɗa kuɗi aka sanya ma wannan makaranta sola, wanda ya zama da daddare ko ba NEPA ba sai an buƙaci janareta ba, akwai wata sola. Sannan duk inda mutane sun ka taru da yawa akwai buƙatar a taƙaita ƙazanta. Don haka wannan foundation ta yi makewayayya, aƙalla za su kai makewayi fiye da 10 bayan wayanda akwai, wayanda ita ta ƙirƙire su ta gina su don a samu sauƙin cunkoso da kuma ƙazanta. Haka saboda zama ne na almajirai, kuma suna zuwa da abincinsu daga garuruwansu, wasu kuma suna sana'arsu ta hannu don su ci da kansu da sauransu. To wannan foundation ta ƙirƙiri kicin wanda wannan ɗalibai za su riƙa dahuwa ba tare da sun kawo ƙazanta ko wani riba, an killace masu sauran abubuwa da kuma sauran abubuwa wanda suke. Wannan foundation alhamdulillahi sai da ta samar da sound system a zawiya na naira miliyan 2, wanda aka ɗauko ma'aikata daga Abuja suka zo suka haɗa sauti, wanda daga nan in ana kiran sallah to wanda addan ba yana jin wannan kiran sallah ko fiye da ma haka nan. Wannan duk cikin nasarori ne. Sannan ƙarin manyan nasarorin da wannan foundation take samu shine dukkan matasa 'ya'yan Shehu Balarabe da jikoki ne da masoya ne da saura, to an zamo kai haɗe. Yanzu da an ce akwai hidima kaza, za kowa na rige-rige a zo a yi wannan hidimar. Babban nasarar kuma da muka ƙara samu shine ba mai jiran sai an biya shi, ba mai jiran sai ma an gode mai. Kowa yana yi ne don kishin wannan zawiya da kuma neman albarka. Wannan shine kaɗan daga cikin nasarorin da muka samu.
Kafin in koma wurin Dr. Nuruddin, abin da ke so kasancewa wannan foundation ka bayyana mana irin yadda suke tashi faɗi na irin yadda za a samu ci gaba da kuma tabbatuwa da kuma ci gaban wannan zawiya. Jiya an gudanar da zaɓe, ko za ka faɗa masu kallon mu da sauraron mu ya zaɓen ya gudana?
Alhamdulillahi, lallai ina da masaniya ga abin da yadda zaɓe ya gudana, saboda ni ne shugaba na kwamitin kula da ya zaɓe ya kasance. Wannan zaɓe mun zauna shi jiya a Lahadi tun daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 3 na rana. Kuma alhamdulillahi da yake wannan foundation tana da kujeri guda 16. Akwai kujerar chairman da mataimakinsa, akwai kujerar sakatare da mataimakinsa, akwai kujerar organizing secretary mai kula da tsare-tsare da mataimakinsa, akwai kujerar publicity mai watsa labarai irin na Bahasan TV da mataimakinsa, akwai kujerar financial secretary da mataimakinsa, akwai kujerar welfare da mataimakinsa, akwai kujerar auditor, akwai kujerar store, akwai kujerar ma'aji. Wayannan kujeri 16 duka an zauna an yi zaɓe. To abinda wannan foundation ta lura da shi, akwai abinda ake ce ma zaɓe election, akwai abinda ake ce ma nomination. In an ka ce a zo a yi zaɓe, zai zama dukan mu uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. To in muka ce za mu yi zaɓe irin na siyasa wanda ake yi, wanga ya zo ya campaign, wanga ya zo da kaza, sai a haddasar da ƙiyayya. To sai aka ɗauko ɓangare na biyu ana iya nomination, sai a ce wa kujera kaza za mu zaɓi Wanda zai takar misali ciyaman. To da haka duk wanda adda ra'ayin wane ya ɗaga hannun shi. Idan aka ɗaga hannu da mutum ya ce wane, to saura sai su aji. Da haka sai a raba takardu, wanga ya ce i na zaɓe shi, wanga ya ce a ban zaɓe ba. To ƙarshe an ka tattara, in i ta yawa shi zai zama shine shugaba. To haka aka bi dukkan kujerun nan aka yi zaɓen su, kuma alhamdulillah an yi zaɓe cikin nasara, an tashi cikin nasara. Babban nasarar da muka samu, zaɓenmu bai zamo cewa duk manya ne a ciki ba, ma'ana ire-irenmu, a'a, haƙannanmu akwai ciki waɗanda nan gaba su za mu ban aiki, don yin aiki ne na Allah, ana buƙatar mataimaki. Don haka an yi zaɓe cikin nasara kuma an ƙara cikin nasara, inda shi wannan ciyama Alƙali Mansur Sha'aban shine ya samu nasarar lashe wannan nomination da aka yi matsayin ciyaman karo na biyu. Haka shi ma sakataren mu'assasa shi ma karo na biyu, haka financial secretary shi ma karo na biyu, haka organizing secretary shi ma karo na biyu. Amma mafi yawa mataimakansu to an samu matasa waɗanda suka zo suka nuna sha'awarsu kuma aka zaɓe su cikin wannan tafiya.
To zan koma ga dakta.
Alhamdulillah.
Bismillah. Dakta, kasancewa wannan foundation kana ɗaya daga cikin wayanda suka asasa shi har zuwa yanzu.
Bangare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ita mu'assasa wannan foundation na Sheikh Muhammad Balarabe Zawiya Gusau Foundation tsari ne wanda ba an assasa shi ne saboda jiran kuɗi daga wani mutum daga waje ba. A'a, mu dai 'yan zawiya da muke nan, wani na kasuwanci, wani na aikin gwamnati, wani na 'yan buga-buga ta, kowa dai da irin nashi. To cikin abun nan da za mu samu, mu ma wa ƙaddamu li anfusikum, mu zo mu haɗa 'yan kuɗaɗenmu ya zama mun gabatar da wani abu na hidima ga gidanmu, don duka ga abu ya rayu to raya shi an kai, in ka saki abunka sai ya lalace. Don haka muna da tsari na wata-wata, duk wata kowane memba zai ba da wani abu. Akwai mai 200, akwai mai 300, akwai mai 500, akwai mai ₦1,000. Wannan membobi namu kowa yana ba da abun da Allah ya hore mashi ga wata. Tsari na farko kenan. Tsari na biyu, duk sanda hidima ta tashi, to wannan mu'assasa za ta yi taxin 'yan uwanta, kuma ba aza haraji na dole ba. A kai tsaye ciyaman zai ce to hidima kaza ta tashi, ko kuma zawiya ta neme mu da mu yi aiki kaza, ko wuri kaza ya lalace, ko menene ma dai yana buƙatar gyara, zai ci naira kaza, sai mu saki ga platform. Daɗa daga nan sai kowa ya faɗi to ni ma zan ba da kaza, ni ma zan ba da kaza, ni ma zan ba da kaza. Yanzu misali in ka ɗauka ga azumin watan Ramadana, muna da almajiran da ke cin abinci wanda suna bin layin abinci sun yi ɗalibi 5,000 ko da ƙari ma, har shidda har bakwai. To wannan ɗalibai da za su zo an sa abinci, abincin da za a ba su gwamnati ba wai ta tanadi wanda za a ci da mutum dubu kaza ba ne, malamai ba sun tanada ba ne, kuma almajiran ga wasu jira su kai ga Allah. To mu'assasa yana daga abun da za ta yi, sai mu azama kanmu haraji, ya za mu yi mu samar da kuɗin da za mu ci da almajiran zawiya baki ɗayansu tun daga naira guda har zuwa naira miliyan 2 ko miliyan 3. Kowa zai ba tashi gudunmuwa, wannan ya bayar, wannan ya bayar, wannan ya bayar, mu gama haɗawa sai mu fara ciyarwa. Haka wajen tafsirin zawiya, kaga in ka duba diesel za a sayi, balle irin yanzu da diesel ya riga ya tsada. To wannan gas da za mu sayi shi ma mu'assasa sai ta aza hidima, wannan ni zan ba da kaza, ni zan ba da kaza, sai haga mun haɗa kuɗin da za mu yi tattali gas ɗinmu. Haka lokacin maulidi, baƙi za su zo, ana buƙatar abinci da refreshment da sauransu, shi ma kuɗi da yawa, shi ma 'yan mu'assasa sai su ba da gudunmuwa. To tsari na uku shine muna da yanne da maga'isa wanda sun yi mu wadata, alhamdulillahi. To muna iya haɗa wani abu mai tsoka, sai ka ji sun ba da abun da ma ya wannan. Kai ka ba da 'yan ɗarin ka biyar ko 'yan ₦1,000, sai ka ji wani ya ba da 500,000. Duk dai aikin ku guda, saboda kowa ya yi iya abun da yake iyawa domin wannan nasara. Sannan ba wai waɗanda a cikin zawiya ɗaya ba, cikin group ɗinmu muna da mutane da yawa, har waɗanda suke zaune Nijar tsohin ɗaliban zawiya ne, to suna aiko da tasu gudunmuwa. Muna da account wanda sai dai kaga saƙo na sauka. Amu gwamnati tana taimakon mu sosai. Idan za a yi wani aiki, gwamnati za ta iya sa a yi, mu za mu kula a yi mai kyau. Daɗa ya gudun mota ce ta cewa zamani da ake yi, ko ma abun da ake recently yanzu, gwamnati ta ce za ta gina asibiti a cikin zawiya domin kula da wannan community, ya zama An samu yadda za a kula da lahiyar su. To wannan aiki in an kawo, sai foundation ta yi tsaye ta tabbata an yi aiki mai kyau, ba a cuci gwamnati 'yan kwangila sun kai mara kyau ba, ko kuma wani son rai ya shiga. A'a, za a yi tsaye a tabbata yadda gwamnati ta so ya aikin nan, to sai ya zama an yi wannan aiki. Haka masu kuɗin gari irin su Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗoruwa da Alhaji Umaru Mai Littafai da dai sauran mawadatan gari, shi ma mu'assasa na iya neman gudunmuwarsu. To ta wannan dai hanya da makamantanta, ta nan ne mu'assasa take samun kuɗin da take gudanar da kowane al'amari nata.
Wani sabbin tsare-tsare za ku bullo da su yanzu? Gashi kun samu shugabanni wayanda za mu iya cewa matasa ne kuma jajirce kuma masu ilimi.
Na'am.
Tabbaci za ku ba mu na cewa za a kawo shirye na zamani wanda za su ƙara inganta wannan foundation?
Na'am. Shi wannan foundation in an diba, abu ne wanda kullum ci gaba kai, dan asalin ta kwamiti ne an ka fara da mutum ɗaya, biyu, uku, 10, 20, kuma tun mutanen nan ba su iya haɗa ₦10,000. To kaga ana ci gaba, ana ci gaba, ana ci gaba, har ya kai mu'assasa na iya aikin miliyan 15. To kaga kenan akwai ci gaba. Da haka koyaushe tsarin mu'assasa ana tunanin wani abu ne zai zama sanadiyar ƙara ci gaba daga inda take ta daidai da zamani. Wannan shi yasa har muna da ofishin publicity wanda zai yaɗa manuhohinmu daidai da zamani. Ai ya isa ci gaba wannan tsarin da muka fara yi yanzu, ya zama an tsaya an yi zaɓe na shugabannin da ake ganin su za su iya tahiyar da wannan tahiya ta kai gaci. To babban abun da muka sa gaba yanzu shine na farko ya zama tunanin 'yan uwan da ke tare da mu na kusa da na nesa ya tashi daga jiran aima, ka san kai ma in kan motsa kana iya wani abu. Dan da yawa abun da ke kawo rashi, mutum ya kwance sai ya lalace. In mun ka haɗa ƙarhi da ni da kai da wancan, sai haga mun yi aikin da da ana tsammanin gwamnati za ta yi ne. To ci gaban da muke so na farko, matasan da ke tare da mu su ga darasi daga wannan, ya zama duk abun da za a yi sun iya ba da tasu gudunmuwa, don ya zama cewa mun gano muna iya taimakon kanmu da kanmu, ba mu za mu dogara wa gwamnati ba ka cokam ko ga wasu masu kuɗi ka cokam. A'a, mu ma za mu ɗan motsa. Na farko kenan. Na biyu, wannan tenuwa insha Allah za mu sa gaba cikin ganin cewa haƙƙannanmu da ke bayan mu sun koyi wannan aiki, saboda duk abun da ya tsaya gare ka to sunan shi matacce. Amma in ka jawo wani ka koya mashi, to yanda al'umma annabi za ta rayu haka aikin zai rayu, daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan. Abu na uku, yana daga abun da muka sa gaba na ci gaba a wannan foundation, shine lura da abubuwan da zawiya muke buƙata, tun daga ƙarin hili. Daɗa ko muna da kuɗin ko ba mu da, mu abu bai ta mana da hankali, saboda mu mun riga mun san Allah kai. Da haka in dai ana buƙata, to za mu biɗi namu gudunmuwa mu tallata ma masu iya yi, ko da ko gwamnati ne. To wannan tahiya za mu sake lura da me muke buƙata. In ka diba kamar yadda ka zagaya, ka ga cewa wuraren sun matse, ga kuma wuraren ɗalibai sun yi kaɗan da sauransu. To za mu diba yaya za mu yi mu samu ƙarin yalwa hili, daɗa ko daga makwabtanmu ko daga gwamnati ko daga ina ko daga Allah subhanahu wa ta'ala dai, mu dai samu ƙara yalwa hili a cikin zawiya da ƙarin wuraren kwanan ɗalibai da ƙarin wuraren saukar baƙi da dai sauran abubuwan da zawiya ke buƙata. Yana daga abun da muka sa gaba a cikin wannan tafiya yanzu shine lura da menene shugabannin zawiya ke so su aiwatar wanda shekaru sun sa dole su tsaya suna kallo. To shi mutum in shekaru sun ka tafi, in ga ɗaya sun taso, to bai tsufa ba. Duk abun da yake son yi, to ƙarhin shi ne cikin wannan ɗin, sai mu tsaya mu riƙa masu, ya zama dai babu wani motsi wanda zawiya Shehu Balarabe ke son yi ciki ko waje inda ƙarhinta bai kai ba wanda wannan abu ya tsaya.
Kafin in dawo wurin Malam Bashir, ƙalubale kuke fuskanta?
Na'am.
Ka san duk akwai nasarori.
Na'am. To alhamdulillahi muna da ƙalubale gaskiya, amma bai da yawa. Ƙalubalen da aka gare mu shine ƙarancin samu ga hannun 'yan uwa. Kowane memba na foundation ɗin nan yau da yana da hali, da duk abubuwan nan da na faɗa ma ya yi su shi kaɗai. To amma hannu guda bai ɗaukar jinka, kuma miƙan mutum ba ta wuce tsawon hannu ne. Don haka ƙarancin kuɗaɗen shiga yana cikin abun da muke hange na kasuwanci.
Idan aka yi layya duk shekara, mutanen zawiya wanda ke iya ba da fata ta shi ma ba dole mu'assasa ka sawa ba, zai kawo a haɗa fatun layyan nan sai a sai da su. Wannan kuɗin in mun ɗan samu wata kamiya mai yawa, to mu'assasa za ta fara kasuwanci. In Allah ya daƙila sai ka ji mu wuce Dangote. Duk abun da muka son yi da shine yanayin mutanenmu na siyasa. An saba da duk abun da aka ce za a yi sai ya aza ila ko rashin gaskiya, ila ko sai wani ya ɗan samu wani abu da sauran makamantansu. Sai har kana nema, su suna neman inda za su yi abu mai unhwani, kai ka zo ka tallata musu abun da za a yi mai unhwani, amma sabo da yanda mu'amalar take sai ya aza duk iri guda ne. Mu ko nan mutum ne ka sa kuɗi na yayi aiki, to kana tsammanin ka bashi naka aiki bai kyau ba. To banda wannan ba mu da wani ƙalubale. Ƴan uwanmu kowa wanda muke tafiyan nan suna jin tafiyan nan cikin zuciyarsu, suna fata Allah ta'ala ya ƙara yalwata arzikinsu, su nunka abin da suke yi, suna fata ƙara ci gaban wannan foundation, suna fata ya zama duk abin da za a samu na ci gaba a zawiya to ya zama daga wannan foundation ne. Kuma kan wannan muke tahiya, kuma insha Allah duk ƙalubalen da ya tare mu da albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam da himmar Shehu, in Allah da sai mun ga bayan shi. To masha Allah. To masha Allah.
Malam Manir.
Masha Allah.
Malam Manir, gashi ka zo ka riski muna wannan tattaunawa. Kuma ka san kana ɗaya daga cikin kwamiti ko kuma shugabanni. Kai ne ma za mu iya cewa mataimaki na zai fito, to gare ka ne za mu same shi. Me baka shawara a wannan zaɓe da ya gudana jiya?
To alhamdulillah, kowane yanki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka gudanar da zaɓe a jiya Lahadi 31 ga watan 7 shekara ta 2022, wanda ya yi daidai da 2 ga watan Muharram shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban abin da ya burge ni a cikin gudanar da wannan zaɓe shine yanda 'yan uwa suka fara halarta, suka zo kwansu da ƙwarƙwata, kuma duk abin da ya shafe ta ya shafe su, damuwarta damuwarsu ce, da haka kowa ya fito. Kuma aka fito aka gudanar da zaɓe cikin nishaɗi da jin daɗi da walwala, babu ya muci, ba rikici, ba wanda ka jin dan bai samu an tsaye da shi ba ya ji ƙaiƙai cikin zuciya ta yi ko ya nuna wani abu da ya shahi faɗi jiya wasu. A'a, duk gaba ɗaya kowa nan shugaba ne, illa ba a tahiya ba jagoranci. Duk dai abin da an makasudi shine hidima, a sa wannan hidimar ta zawiya gaba. To don haka yan uwa da ma akwai wannan cikin ransu. Kuma ga shekaran jiya ma shugaban mu dokta ya yi jawabi wanda duk ya ƙara natsar da mutane cewa hidimar nan ita ce gaba. To don haka aka zo
wannan foundation da wannan zawiya.
To shi abin da ya shafi ɓangaren secretariat, muna ƙoƙarin ya zamanto duk bayanan da suka shafi wannan mu'assasa mun ƙara inganta samar da shi don ya zamanto akwai isasshen record, akwai hard copy, akwai wanda yake komai na mu'assasa yana tsare, ko da an taho ana buƙata kamar yanzu wannan ziyara da ka kawo, sai ya zamanto ga komai tsare za ka gan shi. Sannan kamar yadda dokta ya faɗi, kullum tunanin mu ci gaba, kullum tunanin mu ci gaba ga wannan zawiya, ya za a yi mu zamanantar da ita, ya za a yi mu sauƙaƙe ma almajirai wahalar neman abinci, malaman su ma ya za a yi mu taimake su, hatta da waɗanda suke rayuwa makwabta maraya zawiya. Shine sa ma duk shekara ake tsarin ciyarwa ga azumi, sannan ake tsarin tufayantarwa ga azumi. To muna da raja'in tufayantarwa ma da ake yi, maimakon tuɓe kaya da wani yassa, ya zamanto an samu sabbi ma, ya zamanto su ne za a raba a ba mutum kuma kuɗin ɗinki da sauran abubuwan da suka yi kama da wannan, waɗanda dai su ne rayuwar al'umma, su ne rayuwar wannan zawiya.
To kasancewa wannan foundation ya daɗe yana gudanar da ayyukan shi, kuma za mu iya cewa wannan zawiya jami'a ce wanda za mu iya cewa ta yaye mutane wanda ba a san adadinsu ba. Kuma ga zuwan zamani akwai ilimin boko da sauransu. Shin wannan foundation akwai wani shiri da ya yi na ƙara haɓasa ɗalibai waɗanda ga boko kuma ga Arabic, koko dai babu wani shiri a ƙasa yanzu?
Ai ita foundation, yadda ka ce zawiya jami'a ce, ita ma foundation jami'a ce, tana da tsare-tsare, illa ka san komai a hankali a hankali ake tafiya da shi. Muna da tsari na kwamitin ilimi, wanda wannan kwamitin na ilimi yana tsara abun da ya shafi debate, yana tsara wayar da kai ga ɗalibai da abun da ya yi kama da wannan. Sannan kuma Zai buɗe wani sashe wanda zai ƙididdige ɗalibai na zawiya da matasan zawiya waɗanda suka yi karatun zamani da kuma sashen da sun ka karanta, sai ya yi nazari ya duba ya ga wani taimako zai ba su. Don hamma ya fara zuwa da wani tsari na ba da taimakon. An samu slot na zuwa ƙasar waje yin karatu. Muka zo muka yi interview, muka kira duka 'yan uwa, don ƙwara guda ne an ka samu na yin digiri a ƙasar mai sunanta Togo. Muka kirawo, muka sa kwamiti, aka zauna aka yi interview, waɗanda suke da abun ga sun kai qualifying, an ka ɗauki mutum guda daga ciki aka tura shi. Kaga kenan muna da yunƙuri na ƙara haɓaka sha'anin ilimi na zamani na matasan wannan zawiya. Shi dama na addini dama wannan akwai shi, kuma muna da tsarin da muke yi na wayar da kai da shirya debate da shirya abubuwa dai waɗanda ke ƙara zaburar da matasa ga harkar ta shahi neman ilimi.
To kafin in karkata wurin shugaba, wurin ma'aji, kasancewa a matsayin ka malami wanda ka gudanar da karatu a wannan tafsirin Ramadana da ya wuce.
Almajiri.
Wannan foundation akwai wani shiri da ya yi nan gaba na gina kamar matasa, za ka ga wani yana son ya biya registration amma kila bai da hali.
Gaskiya ne.
Kuma gashi yana da hazaƙa, yana da basira. Tun da kasancewa a polytechnic ko College of Education ko university, shin akwai wani ɗan tallafi ko palliative da kuka tanada ko kuma za ku tanada nan gaba? Duk da yake kamar yadda shi dakta ya bayani, ana ƙoƙarin samun irin mai 200, mai 300 dai a dai samu. Akwai wani yunƙuri da kuka yi a nan gaba?
Na'am.
Ko kuma yanzu?
Wato akwai wannan yunƙurin, kuma hamma mun fara aiwatar da shi. Da yanzu haka akwai ɗalibi wanda ke karatun sashen lafiya da ya kasa ga abin da ya shafi registration. Dama ita foundation tana da tsarura daban-daban na samun kuɗin shiga. Akwai wanda ake yi wata-wata, akwai wanda in hidima ta tashi, maulidi ko azumi, za mu buɗe asusu a jefa, akwai kuma emergency taimako. To shi emergency taimako in ya taso nan take za a buɗe, jama'a ga wata matsala a taimaka. To kamar irin wannan sashen abin da ya shafi tallafin karatu, in mun ka kasa wa ɗalibi ko mun ka san abu ne yake mai muhimmanci, sai ka ga nan take an yi contribution. Amma dai a buɗe asusu don taimakon masu karatu, wannan ba mu kai ga wannan ba, amma mukan yi taimako na gaugawa, mu taimaki masu yin karatu domin ya zamanto sun kammala karatunsu.
Muna godiya, Malam Munir.
To masha Allah.
Ka da ka bamu.
Masha Allah.
Ka dan sha ruwa, za mu koma wurin ciyaman.
To masha Allah. Na.
To masu kallon mu da sauraron mu da wayan za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tattaunawa tare da shugaban wannan mu'assasa ta Albalarabiya Foundation da ke nan Zawiya garin Gusau. Mai girma ciyaman, gashi jiya an zaɓe ka ka zama shugaban wannan foundation karo na biyu. A taƙaice za ka faɗa masu kallon mu sauraron mu tarihin rayuwarka, ba don kuma don su yi koyi da kai da kuma nan gaba wayanda za su iya tasowa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu a duk inda suke, assalamu alaikum wa rahmatullah. To kuma yadda ya gabata, sunana Mansur Sha'aban. An haife ni a nan garin Gusau a shekarar 1983 aka haife ni, wanda yanzu ina da kusan shekara 40 kenan. Wanda bayan haka na yi karatu na nan zawiya, wanda mutum sai dai ya waye gari kawai ya ga kanshi cikin azuzuwa na zawiya. Tun mutum bai da wayau a ɗauko shi a kawo shi a aje shi, har a waye gari ana riƙo hannun shi yana zuwa, har a waye gari bai manta hanyar zuwa makaranta. Wata da kai ne zai kuccike a tabiɗa ta yana ina, sai a ce ya yi makaranta ya bi yara. So na yi karatu a nan zawiya, na sauƙi Alƙur'ani mai girma tare da haddace shi. Sannan bayan haka na yi karatu na zamani tun daga mataki na sakandare har zuwa karatun jami'a. Sannan bayan haka kuma ga yanzu dai ina aiki na gwamnati. Masha Allah, alhamdulillah.
To me ya baka shawar tsayawa takara har Allah subhanahu ta'ala ya kaddara ka da samun wannan shugabanci na wannan foundation?
To yake shi wannan sha'ani na Allah ne, kuma lamari ne na gida. Kamar yadda masu bayani na farko suka yi cewa sha'ani na mu'assasa ba takara ake ba. Su dai waɗanda kuke tare da su ne za su tsaya su duba su ga wa ya kamata Ya jagoranci sha'anin mu'assasa, wanda 'yan uwa kan kyakkyawan zaton su kaina yasa suka yi ittifaki cewa suna ganin dai wannan karo ni ne ya kamata in jagoranci mu'assasa, kuma sai Allah ya tabbatar da wannan. Don haka ba takara na yi ba, ba nema na yi ba, a abokan da muke tare su suka ga dacewa in jagoranci gudanarwa wannan mu'assasa tsawon shekaru 2 da suka gabata, kuma ina godiya gare su.
To da ƙarshe, kafin mu karkata wurin ma'aji.
Na'am.
Kasancewa yanzu Allah ya kaddara kai ne shugaban wannan mu'assasa ta Balarabiya Foundation da ke nan Gusau, jihar Zamfara.
Na'am.
Wani irin tsaruka za ka kawo a nan gaba, da kuma duk da yake yan uwa da sakatare da ma'aji da board of trustees sun faɗi, amma an ce Hausa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi.
Gaskiya ne. To tsare-tsaren nan da muke kansu za mu ci gaba da tabbatar da su, domin kowane tsari za a yi ko za a kawo, to mukan duba ta zawiya shi muke, tun daga abin da ya shafi tallafa ma ɗalibai da kuma inganta masu wuraren karatunsu da wuraren kwanciyarsu da wuraren lalurarsu da kuma wurin ibadarsu shine masallaci. Wannan su ne muhimman abubuwa wanda kamar yadda shi wakilin Board of Trustee ya yi bayani cewa yanzu haka gabar da muke ciki na abin da ke gabanmu shine ganin ɗimbin al'ummar da ke zaune cikin zawiya akwai buƙata a samar masu da clinic tashan magani, duba da yanayin da ake fama da shi. Duk ga yini ba a kasa lalacen mutum 10 da zai faɗi bai da lafiya. So a maimakon a yi ta wani ma ya rashin lafiyar ba a sani ba, wani kuma sai abu ya yi nauyi sannan a sani, muka ga akwai wannan buƙata. Kamar yadda shi shugaba Dr. Atiku ya yi bayani cewa wannan wata matsala ce da ke damuwar zawiya, ba su roƙi kowa ba sai da suka roƙi Allah. Sai gashi Allah ya kawo mataimakin gwamna ya yi tsaye cewa lallai akwai buƙata sai an gina asibiti a nan zawiya. So wanda ga yanzu haka cikin shirye-shiryen da muke kansu shine fara ginin wannan clinic asibiti don sauwaƙe wannan ɓangare ga su ɗalibai, saman masu da wurin shan magani da kulawa da lafiyarsu, tunda akwai wurin karatu, akwai wurin kwanciya, akwai wurin ibada. To menene abu na gaba shine saman masu da inda za a kula da lafiyarsu idan wannan lalura ta kama su. So da haka waɗannan tsare-tsare da muke kansu, insha Allah za mu ci gaba da gudanar da su, kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Muna roƙo Allah ya muna muwafaƙa, ya muna jagora ganin dukkan waɗannan abubuwa sun ci gaba da tafiya, albarka Annabi sallallahu
Mu je wurin malamin na ƙarshe. Mai girma ma'aji, je an zaɓe ka a matsayin kai ne za ka jagoranci dukkan wani abu da zai shigo a wannan ƙungiya. Wani tabbaci za ka ba mu na riƙe wannan asusu da kyau, saboda dukkan abin da zai shigo to wurinka zai shigo shi? Za ka faɗa masu kallon mu sauran.
أعوذ بالله من الشيطان.
Zo mutane sun nuna sha'awarsu da su shigo cikin tafiya, to kenan akwai nasara, akwai abubuwa waɗanda a sauye-sauye saɓanin da sanda muka fara yin wannan mu'assasa tun tana maintenance committee, mu tsakaninmu muke raba mukamanmu har muka kai aka zo aka yi zaɓe na farko muka samu nasara. Su har yanzu wasu suka ji suna da sha'awar su zo su shiga cikin wannan lamarin, su ma su ba da tasu gudunmawa. To abin da babban nasara, kamar yadda dokta ya faɗi cewa da wanda yake da mukami da wanda bai da mukami dukkan tafiyar guda ce. Sannan abin da fatanmu shine ci gaban al'ummanmu da kuma mutanenmu baki ɗaya, ma'ana da zawiyanmu baki ɗaya, mu ga mun kai ta inda mu kanmu ba mu tunani. So amma daga ƙarshe dai ina kira ga su matasa cewa su ƙara jajircewa, saboda wato ita rayuwa da ka gani ko yaushe wasu na tafiya, shekarunsu na tafiya, wasu na tasowa. So dama abin da ke nuna shaida al'umma tana da ci gaba ko kuma tana da future shine ya kasance waɗanda ke tafiya to akwai masu bi musu, masu tasowa kuma masu jajirtacci. So alhamdulillahi muna gode ma Allah akan haka. Duk wanda ya kalli irin tafiyanmu da tafiyan mu'assasa, ko da mutum bai gamsu ba, ya san harka ce wadda ake yi lillahi fillahi. Masha Allah.
To muna godiya mai girma tsohon sakatare. To masu kallon mu da sauran mu, a nan muka kawo ƙarshen tafiya Foundation da ke nan Gusau, jihar Zamfara.
Wanda kamar yadda muka faɗa muku, a jiya ne aka gudanar da zaɓe, kuma Allah ya ba Alƙali Mansur Sha'aban Gusau, wanda shine Allah ya ba jagorancin wannan tare da 'yan membobin shi, 'yan tawagashi. Muna godiya bisa
Wanda yake an fara wannan foundation tun ba komi, tun muka haɗa taro sisi. To yanzu kuma da abu ya shigo da yawa, za ka ga cewa an ɗauki matakin karewa. Da yake wannan foundation komi nashi buɗe yake, babu abun da an rufe. Duk wanda a cikin group ɗinmu na mu'assasa ya sani, yana ganin yadda ake updating abubuwa na kuɗi, shigowarsu da hitarsu da yadda aka kashe su taro sisi. Babu wata matsala insha Allah da za ta canza mu don ganin wani abu ya shigo ciki. Insha Allah za mu iya
wannan foundation.
To alhamdulillahi, fata na ga al'umma na wannan foundation, wannan zawiya, shine kowa ya shigo cikin wannan foundation don ya ga abubuwan da muke yi, ya ga irin yadda ake gudanar da ayyukan nan, shi ma ya zama an yi tare da shi, kuma ya ba da tashi gudunmuwa don ganin ci gaban wannan zawiya da wannan anguwa mai albarka. Fata na duka 'yan mu'assasa baki ɗaya, Allah ya ƙara musu yalwar arziki, kuma Allah ya ƙara dogar da su akan bisa wannan hidima don ya zama mun yi nasara baki ɗaya inda za a ta yi.
To muna godiya mai cewa kana ɗaya daga cikin wayanda suka gudanar da zaɓe jiya, kuma Allah subhanahu ta'ala ya baka sa wannan zaɓe da kaci a matsayin assistant secretary ko? Wani kira za ka yi ga matasa ɗalibai na wannan makaranta da kuma irin shirarruwan da za ku kawo a nan gaba?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma masu kallon mu kai tsaye a duk inda suke. A da farko dai muna miƙa godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana
faɗakar da su. Muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.